Gwamnatin Chadi ta sanar da shirin janye sojojinta 600 daga cikin 1,200 da ke yaƙi da 'yan ta'adda a ƙarƙashin rundunar G5 Sahel, inda hare-haren 'yan ta'adda ya sanadiyar da kashe dubban rayuka a ƙasashen Mali da Niger da kuma Burkina Faso. Kan iyakoki uku tsakanin Mali, Burkina Faso da Niger, tare da tsakiyar Mali ne yankunan da suka fi fuskantar hare-hare 'yan ta'adda suka kashe sojoji da fararen hula da dama a yankin Sahel, musamman ma mata da ƙananan yara. Hari na baya-bayan nan da masu ikirarin jihadi suka kai shine na wato ƙauyen Tiyem da ke yankin Tillabéri a Jamhuriyar Niger, inda suka kashe mutane akalla 17 ranar Asabar da ta gabata. Ƙasar Chadi dai na fama da matsalar 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi a yankin tafkin Chadi da ke iyaka da Niger da Najeriya da kuma Kamaru, wato Boko Haram. Ko menene yasa gwamnatin riƙon ƙwarya a Chadi ta sanar da rage dakarunta? Insha Allahu dai za mu ji daga bakin mai nazari kan harkokin tsaro a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Sanin kowa ne cewa ba karon farko ba ne da gwamnatin ƙasar take wato yunkurin janye dakarunta. Haka ma wato shugaba, zan ce tsohon shugaban ƙasar, wato Marshal Idriss Déby Itno, shi ma lokaci can ya buƙaci wato janye dakarunsa daga yankin Sahel. Amma ta wani ɓangare kuma mutane na ganin cewa da ku abu a ƙasan. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da babban bakon da na gayyata a yau ɗin nan, insha Allah. Jama'a masu kallon mu sauraro, sai ku hanzarta turo mana ra'ayoyinku game da wannan batun mai muhimmanci, saboda a wannan lokacin dai rikici na ci gaba da wato kashe mutane a wannan yankin, domin har ila yau an kasa cimma buri, inda 'yan ta'adda suke taka rawar gani ko kuma suke tunzura talakawa cikin mummunar hali, cikin wato abin da za a ce Allah wadai. Wannan shine batunmu na yau ɗin nan, insha Allah. Zakari Sadu na sake farin cikin kasancewar tare da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Kira daga Nahiyarmu, inda a koda yaushe ni nake gabatarwa, musamman ma wato ranaku uku, ranar Laraba, sai kuma Alhamis da Juma'a, duk da cewa da ranar Litinin da Talata abokiyar aiki Fatima Hassan ita take jagorantar wannan shirin. Kamar da na muku bayani, jama'a masu kallon mu sauraro, wannan batun na da muhimmancin gaske, saboda a halin yanzu dai, kamar da na ce ɗazu, wato yankin Sahel na cikin halin ni'yasu. Kamata ya ce mun tattauna a kai domin sanin makomar wannan yankin, duk da cewa dai mun san amfanin ƙasar Chadi da a koda yaushe kan taimakawa, amma ƙasar Chadi kuwa ta fuskanci halin ƙaƙani-kayi, musamman ma ta ɓangaren 'yan tawaye waɗanda suke neman tada zaune tsaye ta wato kan iyakoki tsakaninta da ƙasar Libya. Kun san cewa dai wato tsohon shugaban ƙasar, wato Marshal Idriss Déby Itno, Rabia da ransa, domin kuwa mutanen, zan ce 'yan tawaye suke wannan shashin suna shi takobin cewa sai sun ƙwace mulkin Chadi, amma Chadi kuwa ta ce mai kamar wuya ne a ƙwace mulki daga hannunta. Wasu na gani kamar yana da nasaba da janye dakarunta ko kuma rage dakarunta a wannan yankin na Sahel. Game da wannan batun, jama'a masu kallon mu da sauraro, muna nan tare da babban bako, a koda yaushe kuka saurare shi a wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma, musamman ma a wannan shirin na Kira daga Nahiyarmu, wato shine Yaya Haruna Barista, mai nazari kan harkokin tsaron ƙasashen nahiyar Afirka. Assalamu alaikum Yaya, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakari Sadu, da kai da sauran 'yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya, muna gaishe su. Kuma kamar yadda ka ce, da fatan za su turo da nasu gudunmawan wanda za mu cimma nasarori akan abubuwan da muke duka.
Za mu cimma nasarori kamar yadda Alhaji Yaya Barista ya ce, mai nazari kan harkokin tsaro. Ina daɗe nanatawa kuma bai zai kasance shi kadai a cikin wannan shirin ba. Za mu ji daga bakin ɗan jarida Sanusi Muktar Ali yadda wato wannan al'amarin ya kasance a wannan ƙasar ta Chadi. A matsayin ɗan jarida zai yi fashin baki kan wannan batun mai muhimmanci. Haka kuma za mu ji daga bakin shi ma mai wato sharhi ne kan lamuran suka danganci siyasar ƙasar Chadi, shine Adamu Shuaibu. Insha Allah nan da lokaci kaɗan za mu saurare shi, amma bayan mun tattauna da Yaya Barista. Yaya Barista, kana da masaniya kan harkokin, kan matsalolin da suke faruwa a yankin Sahel, kuma ka san cewa ƙasashe uku su ne suka fi fuskantar wato hare-hare 'yan ta'adda. Kana masaniya cewa 'yan kwanakin nan dai 'yan wato ta'adda masu neman tada zaune tsaye na neman tunzura ƙasar cikin wani mummunar hali, musamman ma yankunan cikin mummunar hali. Kai a matsayinka mai nazari kan harkokin tsaro, me ke tafe? Wasu na gani kamar wato gazawar ainihin ƙasashen, waɗannan ƙasashe ne, duk da cewa da shugabannin kamar suke cewa Na iya ƙoƙarin ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan al'amari. Ya kai ga ainihin shugaban ƙasa na yanzu, wato Bazoum Mohamed, da fitowa a ƙasar Jamus yin bayanai masu gamsarwa. Wasu na gani kamar wato bayanin da ya da akwai kamshin siyasa a ciki. Ya ce abu ne mai kamar wuya Faransa ta taimaka musu ta ɓangaren wato hangen, wato musamman ɓangaren leƙen asiri ma amfani da tauraro ɗan adam. Mun taɓa tattaunawa kana wata tasha ta daban, wato Africa Media. Yanzu kai me za ka yi cewa game da wannan matsalar da ake ciki har ila yau dai an kasa cimma manufa?
To wato Zakari Sado, abubuwan da suke faruwa a ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, ko a ce Sahel, a gaskiya a cikin sati 2 zuwa 3 nan, kamar ƙasar Mali, Burkina Faso da ƙasar Niger, an kashe mutane akalla sun kusan 200 wanda 'yan ta'adda suka kashe, da kuma ɓannata dukiyoyi da satan dabbobi da wasu abubuwa na harkan ta'addanci a wannan ƙasashen. Gaskiya duba ga cewar duk abubuwan da suke faruwa harkan 'yan ta'addan nan kuma a kan bodojin wa'annan ƙasashe ne. Kaga kamar ƙasar Burkina Faso, garurukan da ake harkan wannan ta'addancin yawanci iyaka ne da ƙasar Niger. Haka ƙasar Mali ma iyaka ne da ƙasar Niger. To kaga haka 'yan ta'addan da suke addaban Niger ta gabas kuma su ma iyaka ne da ainihin wato ƙasar Chadi kenan. Akwai wa'anda kuma suke ɓangaren su ta Libya. To gaskiya za ka gani wato kowace ƙasa, Hausa suka ce in dambu ya yawa ba jin mai. A kowace ƙasa za ka ga kusan kusurwa guda huɗu, ko ina babu inda yake zaune lafiya, za ka ga akwai kalan wa'annan 'yan ta'addan. Ni kam har yanzu ina kan ra'ayin cewar harkan yaɗuwan ta'addanci a ƙasashenmu na Afirka a gaskiya siyasa ce. Siyasa ce ta kawo sanadiyan yaɗuwan harkan ta'addanci a ƙasashenmu na Afirka, domin wa'ansu suna so su cimma wani burinsu, sai su zo su ɗauki yara matasan da ba su da aikin yi, su ba su kuɗaɗe da makamai, kuma suna da hanyar da za su shigo da makamai su raba masu ba tare da wata matsala ba. In ka duba a ƙasar Burkina Faso, ƙasa ce wanda take akwai ita ma ɓangarori da dama, wanda farko za ka ga rikicin Burkina Faso yana faruwa ne ko yana asasinsa wato kamar faɗa ne tsakanin Fulani makiyaya, ko in ce ma makiyaya da kuma manoma. To a da yawanci shine yake addaban ƙasar. To sai ya kasance cewar kuma yanzu harkan ta'addanci, wato 'yan kan mai uwa da wabi, wato suna zuwa suna harbin kan mai uwa da wabi, wato suna kisan gilla, suna abubuwa. Sai ya kasance cewar zaka gani har yanzu maganan manoma da makiyaya, wannan maganar ta zama kusan tsohon yayi. Yanzu harkan ta'addanci ya maimaye wannan ɓangaren ƙwarai da gaske. Idan ka duba G5 Sahel, ƙasashe ne wa'anda suka haɗa sojoji na runduna kamar yadda aka haɗa rundunar haɗin gwiwa na tafkin Chadi, wanda har Benin ta shiga ciki, kamar Kamaru, Niger, Najeriya da kuma ƙasar Chadi. Bayan Chadi, kasan akwai shekara zamanin Allah ji kanshi shugaba Idris Deby Itno da ya kai sojojinsa ainihin wato suka yaƙi Ansaruddin wato a ƙasar Mali. Lokacin da Ansaruddin zamanin shi Abubakar Keïta IBK yana riƙe da shugabanci, zaka gani lokacin da ainihin 'yan Ansaruddin sun raba Mali gida biyu, gwamnatin Mali tana riƙe da rabin ƙasa, ainihin wato 'yan Ansaruddin suna riƙe da arewacin ƙasa kenan, Tuareg. A wannan lokacin kusan wannan yaƙin ya gagari ainihin sojojin Mali a wannan lokacin, ya gagare su ƙwarai da gaske. Sai zamanin shugaba Deby ya jagoranci wannan yaƙin, ya tura a lokacin nan shi kansa shugaba na yanzu mai riƙon ƙwarya Muhammad Deby yana ɗaya daga cikin janarorin da suka jagoranci wannan yaƙi a wannan lokacin. Kuma a wannan yaƙi a wannan lokacin ba wai haɗin gwiwa ba ne ba, domin sojojin Chadi ne zallansu suka je suka yi wannan yaƙin, suka kashe manyan kwamandojin da har na Amerika ma tana neman su, suka tarwatsa ainihin 'yan Ansaruddin, suka kwato wa'ansu gurare. An samu asarar rayuka da yawa na ɓangaren rundunar sojan Chadi. To sai ya kasance cewar a halin yanzu za ka samu ƙasar Chadi kanta tana da matsaloli kashi-kashi.
Kusurwa kusurwa gaba ɗaya. Yanzu Chadi tana da ciwon kai, tana da matsala iyakanta da ainihin wato Central Africa. Har yanzu suna da matsalolinsu ta wannan ɓangaren, kuma akwai sojojinsu a kan wannan iyakokin. Ƙasar Chadi tana da iyaka, tana da matsala da ɓangaren Sudan, domin ƙasar Chadi ta kowane ɓangare yanzu haka 'yan tawaye a ƙasar Chadi rabe suke gida biyu. Akwai su ta ɓangaren su da Sudan, Chadi, akwai kuma wanda suka fito ta Libya. To, ka san ƙasar Chadi ƙasa ce wanda take kusan rabinta duk Sahara ne, arewacin Chadi gaba ɗaya Sahara ne, wanda suka haɗa iyaka da Libya da kuma ainihin ƙasar Niger. Ta can ma akwai 'yan tawaye, ga kuma nan ɓangaren wato Boko Haram. Boko Haram ga sunan suna a tafkin Chadi, ko da a rabe suke biyu, wasu a Sambisa, wasu a tafkin Chadi. Kasan tafkin Chadi kuma ya shafi ita ainihin wato ƙasar Chadi. To kaga gaskiya abu ne wanda yake abun dubawa ne ƙwarai da gaske, duba ga cewar Chadi a 'yan shekaru nan ta yi asaran sojoji masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. Kuma bayan haka a ƙasashenmu na Afirka akwai matsaloli da yawa na ɓangaren economic, wato tattalin arziki. Kuma akwai matsaloli da yawa na rashin, wato rashin ɗaukan yara matasa a rundunonin soja. Saboda yanzu yawanci ma da matasa da suna shiga sojoji, a rundunar aikin soja saboda wato samun kuɗin da ake yi a ciki ko kuma wasu abubuwa, lokacin nan ƙasashen suna zaune lafiya. Yanzu kuma ƙasashe yanzu ko ta ko ina yaƙi ake yi. To kaga a gaskiya yanzu matasa sun ja baya ƙwarai da gaske wajen shiga aikin soja. Yawanci yanzu zaka ga ko a nan Kamaru zaka gani gashi nan ko kwanakin nan an yi lancé wato concours na jami'an tsaro. To yawanci za ka ga yanzu gendarme ne da kuma police da kuma kaman custom, douane kenan, da yake nan ɓangaren kuɗi ne. To majority za ka ga an samu karanci ƙwarai da gaske.
Malam Yaya, sanin ka ne cewa ba a karon farko ba ne da wato zan ce gwamnatin Chadi take neman janye dakarunta, musamman ma wato rage dakarunta a wannan yankin na Sahel, duba da matsalolin da har ila yau dai an kasa magancewa. Tsohon shugaban ƙasa marigayi Idriss Déby Itno ya yi ƙoƙarin haka yau shekaru 4 kenan. A koda yaushe yakan fito ya yi magana kan janye dakarunsa. Kai, me kake gani, mecece matsala a koda yaushe gwamnatin Chadi kan nemi wato janye dakarunta? Sai wasu na gani kamar ita kanta Chadi na da fuskantar matsaloli ta wani ɓangare saboda ainihin mai da hankali musamman ma wajen yaƙi da 'yan tawaye waɗanda a kwanakin baya kana sanin cewa su ne suka wato kai ga, zan ce, shugaban ƙasar Chadi, tsohon shugaba Idriss Déby Itno, sanadiyar mutuwarsa game da wani harin da suka kai masa yayin da ya je fafatawa da su, yi gaba gaba da su, gaba da gaba da su. Yanzu kai wani nazari kake yi kan wannan matakin da Chadi ke neman ɗauka, duk da cewa dai bata tabbatar ba, amma ta ce tana shirin rage dakarunta a wannan yankin na Sahel, duk da cewa dai ɗazu na ce dakarunta dai duka-duka 1,200 ne a wannan yankin, amma suka ce za su janye 600. Mece ce matsala? Da akwai ƙarancin sojoji ne na yaƙi da 'yan tawaye ko kuma?
Wato ka san soja 600, soja 1,200, kaga kusan rabi kenan. Kaga kusan rabi ne, wato za ta raba biyu ta mai da rabi gida. Kamar yadda nake gaya maka, an samu karanci a wannan shekara ɗaya biyu na ɓangaren yara matasa su shiga aikin soja. Kamar yadda nake gaya maka, yawanci yanzu matasa suna shiga ɓangaren custom ne da su immigration, kamar su police hakan nan, da yake su yawanci ba yaƙi suke tafiya ba. Amma yawanci aikin soja kam yanzu yawanci matasa sun yi karanci sosai a wajen shiga. Sai kaga member adadinsu suna karanci sosai. Domin menene? Yanzu a zamanin yaƙi ake. Duk yau duk wanda ya shiga aikin soja kawai ya tabbata yaƙi ne zai tafi. To, abun da nake gaya muku, wato ƙasar Chadi ƙasa ce yanzu a zamanin da muke a halin yanzu a ƙasashenmu na Afirka ko kuma a ƙasashen duniya, kusan kaman filin tashin kiyama ake, kowa nafsi nafsi ne, kowa ta kan shi yake yi. Domin a halin yanzu ita kanta ƙasar Chadi yanzu bata iya tsare kanta ba, ballantana kuma ta bar sojojinta a wata ƙasa suna tallafa ma wa'ansu sojojin ko suna tallafa ma wata ƙasa. Duba ga cewar yau idan ka duba ƙasar Chadi da ƙasar Niger da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali, kusan duk uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Kusan duk ƙasashe ne wanda suke ƙasashe ne talakawa.
Ƙasashe ne wanda suke ƙasashe ne ba su da irin arzikin da sauran ƙasashe suke da. Kaga gaskiya suna da ƙarancin kuɗaɗen shiga ta ɓangarori da dama wa'annan ƙasashen. Bayan haka kusan ƙasashe ne kusan duka kusan suna nan kunnen doki ne da irin adadin al'ummansu da irin adadin jami'an tsaronsu, suna nan kusan kunnen doki suke. Idan ka duba ta ɓangaren economy, tattalin arzikinsu kusan duka ɗaya ne. To kamar yadda nake so in gaya maka, wato ƙasan Chadi dole ne ta janye sojojinta. Idan ma ta janye sojojinta gaba ɗaya a Afirka ta Yamma, ba ma rabi ba, to a gaskiya ban ga laifinsu ba. Domin menene? A halin yanzu kowa ta kan shi ke. Yau ɗin nan a 'yan shekarun nan ai Chadi ta fuskanci matsaloli da dama, har kamar yadda kace suka kawo sanadiyar mutuwan shugaban ƙasan, tsohon shugaban ƙasa Idris Deby Itno. Duba ga cewar kowa ya ga lokacin da 'yan tawaye suke tunkaro ƙasar Chadi, kusan kwana da kwanaki ake ana yaƙi, amma ban ga ƙasan da ta kawo ma shi Deby taimako ba. Babu ƙasan da ta kawo mashi taimako ga makwabtan ƙasashen gaba ɗayansu. Wato an bar shi ne yaƙi ya ci sa, kuma yaƙi ya gama cinsa har ya zamanto sanadiyar rayuwansa. Kaga shi Deby a zamaninsa akwai ƙasashe da yawa waɗanda ya kai taimako yaƙi a zamanin da ainihin wato yaƙi yake cinsu. Domin idan ka duba yau a zamanin Boko Haram, mu mun gani a ƙasar Kusuri sojojin Chadi, akwai lokacin da sojoji sama da soja 400 da wani abu suka zo suka bi ta Kusuri da makamai, kayan yaƙi, tankokin yaƙi, babu abun da babu, suka shiga suka yaƙi Boko Haram a ɓangaren Kamaru, haɗin gwiwa da sojojin Kamaru, suka shiga Najeriya, suka je har Gamboru, Dikwa, suka yaƙi Boko Haram a wannan lokacin. Kowa ya san sojojin Chadi sun taimaka ƙwarai da gaske a ƙasar Central Africa. Kowa ya san sojojin Chadi sun taimaka ƙwarai da gaske a ƙasar Mali. Kowa ya san sojojin Chadi sun taimaka a Niger, sun taimaka a Sudan. Kowa ya san wato duk makwabtansa, duba ga cewar Mali ma ba yi da makwabtaka da Mali, amma ya taimaka ma ƙasar Mali. Amma duk 'yan tawayen da suke tunkaro ƙasar Chadi, ba mu ga sojojin makwabta ba da suka zo suka taimaka musu. Su ne suke yin abun da suke yi, su buga abun da suka buga, su taimaka ma har su yaƙi 'yan ta'addan nan a daidai lokacin da suke aiki.
Madalla, madalla, Malam Yayi Barisa. Injiniya na sanar da ni cewa muna nan kai tsaye tare da wato Sanusi Mutar Ali, ɗan jarida a wato N'Djamena, babban birnin ƙasar Chad kenan. Sanusi Mutar Ali, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka. Sanusi, kamar ni ne, kamar kowa ne, kamar wato duka masu sauraron mu ne muka samu labarin cewa kwatsam ƙasar Chadi na neman wato janye dakarunta daga ainihin wato G5 in wato Sahel kenan. Kada muka sani a 'yan kwanakin nan da kimanin mutane 200 sun kwanta dama sakamakon hare-hare 'yan ta'adda, musamman ma talakawa mata da ainihin ƙananan yara, duk da cewa da akwai sojoji ma waɗanda wato suka rasa ransu. Kaji daga bakin wato masanin harkokin tsaro a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, Yaya Barista, ya yi fashin baki, ya duba cewa ainihin ƙasar Chadi ne suna da matsala wajen zan ce wato taimako, musamman suna kira ga matasa su yi ƙoƙari ganin cewa sun taimaka musu sun shiga aikin soji. Yanzu zai da cewa matasan ba abin da suke tunani ba ne, su sun fi wato zan ce aiki wato zama 'yan sanda da kuma jandarmomi da shauransu, duba da cewa da akwai wasu matsaloli da 'yan ƙasa take fuskanta. Yanzu kai a matsayinka da ɗan jarida, wani nazari ka yi game da wannan batun na wato yunkurin janye dakaru daga yankin Sahel? Mun san wato rawar da tsohon shugaban kasa marigayi Idris Deby ya taka a wannan yankin, da a yanzu mutane dama na kuka da shi, mutane dama na gani kamar wato rashin ainihin Idris Deby Itno ya tunzura wannan ƙasashen yankin Sahel cikin wato mummunar hali, da yanzu 'yan kwanakin nan 'yan ta'adda suka nuna kansu, suka ce su fara da su za a yi, idan ba haka ba kuwa mutane za su ci gaba da ainihin rasa rayukansu. Kai me za ka yi cewa, wani nazari ka yi kan wannan matsala da a yanzu haka nake ci gaba da kamari, kuma gashi wannan labarin da muka samu cewa Chadi kuwa na neman janye dakarunta?
Na'am, Malam Zakar Sadu, wato a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta G5 Sahel ne sojojin Chadi kimanin 200,000 suke can yankin da ake kira wato yanki mai iyakoki guda uku.
wato iyakar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Abin da ya kai su can kuma shine wato su je can su taimakawa ko kuma su tallafawa ƙasashen yankin yaƙi wato da 'yan ta'adda. Sa'annan kwatsam sai a daidai wannan lokaci sai gwamnatin ƙasar Chadi ta bayyana janye rabi daga cikin adadin wayannan sojoji da suke aiki a can. Ko da ike Abdurrahman Koulamallah, wanda shine ministan sadarwa kuma kakakin gwamnatin ƙasar Chadi, ya bayyana cewa janye wayannan sojoji a daidai wannan lokaci ba zai canja komai game da ainihin ƙudirin da gwamnatin ƙasar Chadi ta yi na tallafa wa ƙasashe makota don su yaƙi ta'addanci ba. Amma dai kawai wata dabara ce ta soja, wato da za a bar adadin sojoji kaɗan kuma wato a ba su kayan aiki isasshe na zamani wanda zai taimaka musu su ci gaba da aikinsu kamar yadda aka saba, ko ma su yi fiye da yadda aka saba ɗin. Ko da yake a can baya, wato gwamnatin ƙasar Chadi a ƙarƙashin marigayi shugaban ƙasa Idris Deby Itno ta sha ƙorafin cewa wato ƙasashen Turai, musamman ƙasar Faransa, sun yi musu alkawarin tallafa musu saboda irin wannan yaƙi da suke yi da ta'addanci da ainihin kuɗaɗe, amma gwamnatin Chadi ita take ɗaukar nauyin sojojinta gaba ɗaya da kayan aikinsu, kuma alƙawuran da su wa'annan ƙasashen Turai suka yi sun kasa cikawa. To, kuma a daidai wannan lokaci da ita gwamnatin ta janye wannan sojoji, mai yiwuwa akwai masu nazarin al'amuran yau da kullum suna ganin cewa janye wannan adadi wato na sojoji ba zai rasa nasaba da ainihin wato matsalolin tsaro da ita kanta ƙasar Chadin take fuskanta a daidai wato wannan lokaci, wanda yake a kwana-kwanan nan ne 'yan ta'adda suka kawo wa ƙasar hari ɓangaren tafkin Lake Chad, inda sojoji da yawa na ƙasar wato suka rasa rayukansu. Ana cikin haka ne kuma wato sai aka bayyana wato rasuwar tsohon shugaban ƙasar wato Hissène Habré, wanda yake cikin kurkuku a Dakar a can ƙasar Senegal, wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a sakamakon wato mulkin Chadi da ya yi wato da hannun ƙarfe, wanda ake bayyana cewar sama da mutum 40,000 ne suka mutu wato a ƙarƙashin mulkin wannan bawan Allah. Sa'annan banda wannan kuma akwai ƙungiyoyin 'yan tawaye ko kuma shugabannin ƙungiyar 'yan tawaye ta UFR, wacce wato Timan Erdimi yake jagoranta, ta amince ko kuma ta kama hannun da shi shugaban ƙasa na yanzu wato Muhammad Déby ya miƙa musu na cewar da su dawo gida. Wato kimanin shugabanni na wannan ƙungiya mutum 20 ne za su taso daga ƙasar Faransa su dawo gida a ƙarƙashin wato shirin nan na sasantawa wato da 'yan ƙasa gaba ɗaya.
Madalla, madalla, Sanusi Muktar Ali, game da wannan bayani da ka yi mai ƙayatarwa, da fata dai masu kallon mu da sauraro su ma zai ba su damar tofa albarkacin bakin su game da wannan wato batu mai muhimmanci da muke tattauna tare da babban bakon nawa, shi babban bakon da na gayyata a yau, wato Yaya Barista. Jama'a masu kallon mu da sauraro dai, yadda kuka ji daga bakin Sanusi Muktar Ali, haka kuma wato mu haka mu Hausa Bakwai ke taya al'ummar Chadi baƙin ciki kan wato rasuwar tsohon shugaban ƙasa da ya kwashe shekaru 8 kan madafun iko, wato shine marigayi Hissène Habré da ya riga mu gidan gaskiya a jiya Talata. To, wannan shine, za mu, Adamu, ka bani dama ko zan dawo mu ɗauki Shuaibu Adamu, ana sanar da ni cewa shi ma yana layi. Na so yi ma Yayi Barista tambaya guda. Yayi Barista, ka ji Sanusi Muktar Ali yadda ya kawo ɗan bayani, sai na ji kamar da akwai kamshin, wato da akwai kamshin gaskiya cikin maganganunsa. Idan ka duba, 'yan tawaye nan dai ba su bar Chadi ba, kuma ya ce janye dakarun ba wani abu ba ne kawai, zan ce, ya ce ba wani abu ba ne, kai dai kawai nazari ne da kuma dabara ce na yaƙi da shauransu. Amma kuma sai na ga kamar da akwai wani ɗan ayar tambaya a kai Chad ita kanta na cikin wato matsala sosai sosai idan ka duba tafiyar da ake tun da tsohon shugaban ƙasar ya bar duniya, 'yan tawayen suka kashe shi dai. Shi shugaba na yanzu Muhammad Idris Deby ya lashe takobin cewa waɗannan mutanen sai ya ga bayansu. Kila kamar wato wannan rage dakarun da aka yi ne na mai da hankali ne na fafatawa da 'yan tawaye da a koda yaushe dai suke neman shiga wannan ƙasar, musamman ma babban birnin ƙasar, ko da ƙwace mulki a N'Djamena.
Wato, Abun da nake so gane, a nan wai maganan nazari ne ko kuma iya yaƙi ne, ni ban yadda da wannan ba.
ya kake gani wannan? Yawwa.
Duba ga cewar idan yau aka ce maka soja 2,200 suna yaƙi a guri, sai ya kasance cewar ana nazari yadda za a yi a kawo ƙarshen harkar ta'addancin nan, abu biyu za ka ji an ƙara ma wannan yaƙin. Za ka ji an ce an ƙara soja 600 misali, su zama 1,800.
Haka ne.
An ƙara yawan soja, sai kuma ka ji cewar an ƙara masu yawan makamai. Ka gane ba? An ƙara masu yawan makamai, to wannan sai a ce wannan an yi dogon nazari, wato ana so a kawo ƙarshen wannan harkar ta'addanci a cikin ƙaramin lokaci. Ka gane ba? To, abu na farko kenan. Abu na biyu, ni a nawar ganin janye sojojin Chadi, rabin su a dawo da su gida, matsala ce guda biyu. Na farko, kamar yadda na gaya maka ɗazu, Chadi ita take ɗaukan nauyin wa'annan sojoji 1,200 nan, babu wanda yake tallafa musu. Ka gani ba? Kamar yadda na gaya maka ɗazu, akwai matsalar tattalin arziki a cikin ƙasar Chadi. Matsalar tattalin arzikin nan sai aka gani cewar soja 1,200 da suke a wannan ƙasashen, ai ɓannan kuɗi ne kawai ake yi, domin makamai da abinci da albashi gaba ɗaya a hannun gwamnatin Chadi ne. Kaga idan aka janyo suna can suna aiki, idan aka dawo da 600 nan, ka gani ba? To suna nan, wato an dawo da su, za su yi aiki a gida, kaga za a ci gaba da biyan su domin suna yi ma ƙasa aiki ne, ka gane ba? Abu na uku, wato ƙasar Chadi dole ne nan gaba ma ba wai ta rage wannan sojojin ba, nan gaba za ta dawo da sojojinta gaba ɗaya gida, domin kamar yadda na gaya maka, ƙasar Chadi zagayenta gaba ɗaya, kudu da arewa, gabas da yamma, gaba ɗaya tana da 'yan ta'adda. Kuma gaba ɗaya yaƙi suke yi, sojoji ta ɓangare da dama. Yau akwai sojojin Chadi da suke yaƙi da 'yan ta'adda a ɓangaren Lake Chad. So akwai wa'ansu sojojin Chadi da suke yaƙi da 'yan ta'adda a arewacin Chadi, wato 'yan tawaye kenan, har a ɓangaren su da Libya. Akwai wani ɓangare wanda suke ta Sudan. Akwai wani ɓangare wa'anda suke ta Central Africa. Ka gane ba? To sai kuma ya kasance cewar an bar jandarmomi da su police kawai a cikin ƙwaryan ƙasa wanda suke tare da al'umma. Yawanci sojojin duk suna wajen yaƙi. To kaga wannan ai ba wato ba wani abu ba ne ba, wato wanda a ce wai ƙasa cikin ƙasa gaba ɗaya sojoji suna wajen yaƙi. Kaga wannan ai, wato ni a nawa ganin kan wannan gaskiya kuskure ne. Yana da kyau ya kasance cewar yanzu a hikimansu, na san shi Muhammad Deby an ba shi shawara ne, domin kusan aikin banza suke yi a can. Domin ni kamar yadda na gaya muku ɗazu, har yanzu su ba wanda ya taimaka musu, kuma su suke ɗaukan nauyinsu. Inda a ce akwai wata ƙasa da take ɗaukan nauyin wa'annan sojojin da kayan yaƙi, da dama dama, kawai ita ta ba da sojoji ne.
To me ita ƙungiyar take yi, ya Haruna Barista, G5 Sahel? Ƙungiya ce na shugabannin ƙasashe kimanin biyar nake gani ko? Me suke yi? Ana ba su taimako ai daga ƙasar Faransa. Me suke da wa'annan
kuɗaɗe? Wato abun da nake so ka gane, menene ma'anan ma G5 Sahel? Ma'anan G5 Sahel wato sun haɗa kansu kenan ba, sun haɗa kansu ƙasashe guda biyar ɗin nan Su tallafa ma kansu da kansu kenan.
su taimaka ma juna ba?
Kamar yadda aka haɗa rundunar tafkin Chadi. Ka gane ba? To ma ai kamar yadda na gaya maka, yanzu a halin yanzu kowa nafsi nafsi, kowa ta kan shi yake yi. Shugabannin nan yau kowa ta kansa yake yi. Yau za ka iya gani a wa'annan kuɗaɗen ko a wa'annan abubuwan nan da gwamnati take ba da ko wani abu, majority za ka ga su hunda ainihin wato a cikin ƙasashen su ne ake wannan, yawanci kansu suka sani kuma kansu suke taimaka mawa. Ni wallahi a halin yanzu ni a nawa ra'ayin, Chadi ko ta dawo da sojojinta gaba ɗaya cikin ƙasa, za ta zo ta kare ƙasarta ne, domin yaƙi wuta ta tashi a kowane ɓangare. To kuma dole yanzu kowa ya zo ya kare gidansa, domin a halin yanzu Chadi babu wanda yake taimaka musu, kuma babu wata hujjan da za su ɗauki sojojinsu su kai su wata ƙasa. Ainihin na sojojin na cikin gida, Na cikin gida ma makamai ba su ishe su ba, na cikin gida kuɗaɗe ba su ishe su ba, na cikin gida ma suna fuskantar wasu matsalolin a cikin rundunonin soja. To kaga yana da kyau a ce su daina bauta a wata ƙasar. Ni kam a nawa ganin babu ƙasar da ainihin yanzu take da sojojinta a cikin Chadi. In ka ga yau sojojin wata ƙasa a cikin Chadi, to ina ganin in ban manta ba sojojin rundunar haɗin gwiwa ne na tafkin Chadi. Za ka samu Kamaru, Niger da Najeriya da kuma ƙasar Benin. Wa'anda suke su kuma wa'annan suna aiki ne a wannan yankin ta kowane ɓangare wanda ake kiransu Sans Frontières, wato wanda suke aiki da yaƙin Boko Haram. To kaga a gaskiya akwai matsaloli da dama ta ɓangaren tafkin ƙasar Chadi, musamman matsin tattalin arziki. Domin gaskiya sun yi tunani sun ga taklif, wato irin, me zan ce maka, wato kuɗaɗen da suke kashewa a wancan yankin, a wancan ɓangaren, idan suka yanko wannan kuɗaɗen suka dawo da wannan sojojin, to za su toshe wata ƙofar da ta ɓullu ko kuma ta aka huda ta ko ta, ban san yadda zan faɗa ma da Hausa ba, wato wata ƙofar da aka buɗe a ƙasar Chadi, ka gane ba? To wannan kuɗaɗen da wannan sojojin za su rufe wannan ƙofar.
Madala Yaya Haruna Barista, duk da cewa dai ka ce ƙasar Chadi dai na neman janye dakarunta ne domin rufe wata ƙofa a matsalar da suke da shi. To idan sun rufe ƙofa nan, a can kuma sun buɗe wa 'yan ta'adda saboda an san rawar da
Su ma ƙasashen ai suna da nasu sojoji.
Wato kenan talakawa masu kallon mu da sauraro na cikin babban matsala saboda kawai waɗannan ƙasashe ukun da ƙyar ne za su iya ƙwatan kansu wato da hare-haren da 'yan ta'adda suke kai musu, domin abin wannan karon 'yan kwanakin nan gaskiya, gaskiya, gaskiya mutane sun rasa rayukansu. Malam Yaya Haruna Barista, mu Hausa Bakwai a koda yaushe mukan fito mu yi magana da matsalar tsaro da ya addabi ƙasashen nahiyar Afirka. Idan ka duba musamman ma ƙasashen renon Faransa, duk da cewa dai ƙasa guda ɗaya renon Ingilishi ce, wato ƙasar Najeriya, wadda su kan ma ba a maganan su, wato ana ke wato can uwa uba ne. Yawwa, wannan can kam, batu dan ce ɗan turancin Ingilishi na cewa "no easy". To wannan shine batun da muke tattaunawa game da janye dakaru a ƙasar Chad. Jama'a masu kallon mu da sauraro, muna dakon ra'ayinku game da batun da muke tattaunawa a halin yanzu, saboda dubban jama'a na ci gaba da tserewa matsugunansu a wannan yankin. Jama'a da dama na ci gaba da rasa rayukansu a wannan yankin na Sahel, da har yanzu ita kanta ma Faransa, wacce ake gani kamar ita ce ummul aba'isar ma wato wannan rikicin da ya barke tsawon shekara da shekaru, da har yanzu ita kanta wai ta kasa ainihin kawo ƙarshen wannan rikicin, da wani lokacin ma shugaban ƙasar Faransa, zan ce Emmanuel Macron, ya yi barazanar rage dakarunsa da suke nan kusan 5,000 a yankin wato Sahel, musamman ma a ƙasar Mali. Wannan shine. Jama'a masu kallon mu sauraro, kafin Adamu Sado, kafin mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu sauraro ko, za mu tattauna da wato Shu'aibu Adamu a nan ƙasar Chadi, a babban birnin ƙasar shi ma, wato a N'Djamena kenan. Shu'aibu, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alhaji Shu'aibu, ka ji daga bakin magabata, mu Yaya Barista, wanda ya yi fashin baki kan ababen da suke damun ƙasashen yankin Sahel. Haka kuma wato Sanusi Muktar Ali shi ma ya yi wasu bayanai da ya cancanci a yi mai da hankali a kai. Kai a matsayinka na mazaunin N'Djamena kuma mai wato hangen nesa game da wato ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Ita dai ƙasar Chadi ƙasa ce wacce tun tsawon lokaci take fama da rikicin 'yan tawaye waɗanda suke hana ta sakat a wannan ƙasar. Kuma saninka ne cewa tsohon shugaban ƙasa ya biya da ransa, wato Idriss Déby Itno kenan, ya mutu a filin daga yayin da aka je fafatawa da 'yan tawaye. Yanzu gashi ita kanta Chadin na buƙatar wato ƙarin sojoji, amma sai zamana cewa da akwai matsala ta wannan shashin. Matasa yawancinsu idan ka duba na neman wato zuwa cirani ƙasashen Turai, domin suna gani kamar ana yawanci amfani da su ne, inda yawanci suke rasa rayukansu, domin a koda yaushe a ƙasashen nahiyar Afirka Sai ka ji wato adadin mutanen da suke rasa ransu, musamman ma sojoji. Duk da cewa talakawa ma ba su ne ma wato su ne ma wato su ne ma matsalolin mu da ya cancanci cewa a kare su, amma har ila yau dai an kasa. Yanzu kai me za ka yi cewa game da janye dakarun sojojin ƙasar Chadi, wato rage su yawan su, yawan rage su? Kaji ya barista ya ce ainihin rage su na da nasaba da ainihin wato 'yan tawaye da su ma suke buƙatar ganin cewa sun tsare ƙasar su ba tare da tsare wata ƙasa ta daban ba. Kai me za ka yi cewa kan wannan al'amari?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan majmu'a ta mu ta gidan rediyon bidiyo TV Hausa Bakwai, wato tauraruwar al'umma, tana faɗakarwa wallahi. Dattijo, barka da zuwa, babban bako. Zakari Sa'adu, barka da aiki, ina muku fatan alkhairi. Ya aka ji da mu?
Dattijo ko?
To, fatan alkhairi, ya ruwa.
Ta kyau.
Zan yi tsokaci ne akan mu sojojinmu na Chad wanda suke duka ɗauka kenan, wanda suke gaskiya mun ciri tuta. Chadiens, Tchadiens, Tchadiens, mun ciri tuta sosai. Duk duniya ta san da wannan sunan. To wallahi kuma muna godiya da muna kuma alfahari da shugabanmu, saboda gaskiya jajirtaccen namiji ne, kuma ya yi mun gani, ya yi mun gani, kuma an yi gani an yaba. Gaskiya wallahi alhamdulillah, wannan shine wato ci gaba. Kuma har 'ya'yan 'ya'ya kenan. Kowane ɓangare da nashi ɓangare, kamar a ce alal misali yanzu magana da ake ta rage sojoji 600 daga cikin sojojin da suke tarayya ta MINUSMA, ko kuma in ce GS Sahel, ko kuma in ce dai ainihin su sojojin da aka kai ANT kenan, Armée Nationale Tchadienne. Wayannan dama shi soja ai kullum ba waje ɗaya yake zama ba. Idan harka aiki ta taso wani ɓangare kuma dole a kai shi ai. Saboda shi soja wannan shine aikin. Wani lokaci kuma zaka ga mun kai su sun fi wannan lokacin, wannan yawan ma sun fi wannan yawan, sun zama triplé ko kuma doublé. To duk da haka wajen aiki ne. Kuma ni abin da nake so mutane su gane har kullum, taku na soja ba ya zama iri ɗaya. Sai ana yi ana caccanjawa, sai ana yi ana ɗan sake salo, ana ɗan sake tafiya, ana ɗan kula da dama da hagu, sama da ƙasa, gaba da baya, yadda zai kasance damin ko da yaushe. Ma'ana yadda zai kasance kullum, wato ba wata matsala kenan. Kuma yana da kyau a ce an fahimci hakan, ba wai ma abun tambaya ba ne ko kuma abun magana ba ne. A dama can aikin soja abin da ya gada kenan, daga nan zuwa can, daga can zuwa can, daga can har zuwa dai lokacin da mutum zai ritaya. Amma ba ai ba a ma barin soja ya zauna waje ɗaya shekara 2, 3. Kuma bare wa'annan ma sojojin namu sun ɗan daɗe a wannan wajen wallahi, alhamdulillah. Ba ku ga yaya babbar Faransa ba? Ita da ita ta janye nata ma gaba ɗaya, za ta janye su daga Mali ma kawai. Amma duk abin da zai faru ya faru. Kuma in kun kula dama mu ne muke gadin wannan Mali, tun da Chadi ta shiga cikin Mali, Barkhane ɗin nan ta samu hutawa. Barkhane kuma kowa ya san sojojin Mali, ya sojojin Faransa ne. To suka samu hutawa. Mu ne muke ta aiki, mu ne muke ta jigila, mu ne muke kai kawo, mu ne muke kan opération, mu ne muke kan escadron, mu ne muke kan escadron blindé, mu ne muke kan Scorpion ko da yaushe. Kuma ba za mu daina ba, domin me? Domin haka shugabanninmu suka so a yi kuma shi za a yi. Don haka ina ganin ba wani abin da za a gwada mana sabo wanda dai daga baya za mu gyara ko kuma me, a hakan ma ya yi kawai. Domin ita inda aka ce jajirtaccen soja ya jagoranci jajirtattun sojoji, to lalle za a ga aiki da cikawa. Wallahi ni, yani, ƙasdi, wato na tunanin wannan shine tsarin da ya kamata a ce tun farko dama ana yi. A ɗebe su duka a bar soja maitan, kuma daga baya a sake kawo wasu 2000 a sake zuba, canji ake yi. To ba a samu damar yin hakan ba sai yanzu wallahi. To mun ga hakan ma mun ji daɗi da haka. Kuma a ko da yaushe mutum ya rinka tunawa da cewa wayannan sojojin fa suna da mata da iyali da komai a nan. Dole ne a kawo su su ɗan huta kuma a ɗibo su a maida, haka ake ta fama dama. To wannan ma kan shi hujja ce mai ƙarfi.
Kuma da fatan dai Allah zai zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ba mu da wata matsala a Chadi kam gaskiya. Duk wanda yake tunanin akwai wata matsala wadda ta fi ƙarfin ɗan Chadi a yanzu, kamar yadda dattijo kwanaki yake cewa tattalin arziki, ko economy in Chadi bai kai faɗuwar da irin yadda economy in Najeriya ya faɗi ba. Ina nufin da nake ba ina nufin economy yadda kuke faɗan shi a rubuce ba fa. A zahirance, zahiran muraran, talakan Chadi yana jin daɗi fiye da talakan Najeriya. Ina son faɗi haka ne kawai. Mu talakan Chadi mun fi talakan Najeriya wadatuwa. Ina son faɗi shi a haka ne. Hausa ce ta ɗan fi ƙarfin bakin. Ina son in ce wato tattalin arzikin Chadi, wato duk da kamar yadda dattijo wannan lokaci yake cewa tattalin arzikin Chadi ya ɗan ƙasa, wanda yake ba ƙasa zai ce yayi ba. Ƙwarai mu da muka tashi ma haka ake ta tafiya, bai kai na su Yaya Babba ba, amma na su Yaya Babba ai abin sai a hankali. Allah Ubangiji ya kare. Gaskiya ina son dakata a nan, kuma zan miƙa gaisuwa ta ta ranar Hausa ta duniya zuwa ga na Madina Yahaya da Abdullahi Sa'adu da shi kan shi Zakari Sa'adu mai gabatarwa da shi kansa Babalala, Muhammad Babalala kenan Yawunde. To sai in dawo in gaida mutanen Nijar da mutanen Libya da mutanen N'Djamena Chad. Fatan za a yi bikin Hausa ta duniya gaba ɗaya, ina muku fatan alheri. Mai magana shugaban ƙungiyar Association Mailo Abban Jummai daga N'Djamena Chad.
To, madalla Adamu Shu'aibu, ka yi maganganu da na gani kamar ya cancanci baiwa Yaya Haruna Barista magana domin shi ma ya yi fashin baki a kai, domin ka halakanta zance tattalin arziki ko kuma ka bambanta tattalin arzikin Najeriya da ƙasar Chadi, duk da cewa dai Yaya Barista domin ya ce tattalin arzikin Chadi ya durƙuse ainun, amma kai sai ka halakanta waɗannan ƙasashen biyu, ka ce talakawan Chadi sun fi jin daɗi kan talakawan Najeriya. Yaya Haruna Barista, me za ka yi cewa kan wannan maganganun nasa, duk da cewa dai ɗan ƙarin bayani, ƙasar Najeriya dai jama'a kimanin miliyan 200,000 ne ko?
Miliyan 200.
Miliyan 200, yawa, madala, kuskure, miliyan 200 ko? Yawa, me za ka yi cewa game da maganganun da ya yi?
Wato abun da nake so mutane su gane, al'umman ƙasan Chadi gaba ɗaya ba su kai adadin al'umman jihar Kano ba.
Gabaki ɗinta kenan.
Al'umman jihar Kano aƙalla miliyan 20 da wani abu. Al'umman Chadi kuma ba su kai miliyan 20 ba. Babu yanda za a yi a haɗa Najeriya da Chadi a zaman da muke a rayuwa a wannan lokaci a ƙasashenmu na Afirka. Ƙasashenmu na Afirka gaba ɗayansu akwai matsalan tattalin arziki. Kuma yau in arziki a ƙasance ne, a ƙasance, kaga ba za a taɓa gwada ko a haɗa ko a kwatanta irin Najeriya da ƙasar Chadi ba. Bayan haka, yau idan ka duba hanyoyin economy shiga, wato ta hanyoyin shiga Shigan kuɗaɗe, ba za a taɓa haɗa Najeriya da Chadi ba.
hanyoyin shigan kuɗi ko?
Yau idan ka shiga ƙasar Najeriya, in ka shiga ƙasar Najeriya, kawai daga farkon shiganka har ka shiga cikin ƙasar Najeriya, abubuwan da za ka gani, ko duk da zaluncin shugabanni, duk da rashin adalcin, duk da komai da komai ɗin, kana shiga ƙasar Najeriya, idan ka fito ka shiga ƙasar Chadi, wato za ka ga akwai bambancin kamar dare da rana, bambanci tsakaninsu. Kuma bayan haka, yau al'ummar Najeriya sama da miliyan 200 da wani abu, ai wadata wani sai Allah. Kuma babu yadda za a yi a ce kowace ƙasa da irin tsarinsu da irin tsarin rayuwansu. Yau al'ada ko tsarin rayuwa tsakanin mutanen Kamaru misali da mutanen Chadi ba ɗaya ba ne. Mutanen Chadi da mutanen Sudan ba ɗaya ba ne. Kowa da irin yadda ya ɗauki irin tsarin rayuwansa kuma yadda yake tafi da tsarin rayuwansa. Amma ba zan yadda ba a ce wai talakawan Chadi wai sun fi talakawan Najeriya wadata ba. Ba zan yadda da wannan ba domin
Wato talakawa Najeriya sun fi na Chadi.
Ba za ka taɓa haɗawa ba. Ya za a Wai ya za a yi ma a gwada ma Najeriya, al'ummar Najeriya ma da al'ummar Chadi? Ka gane ba? Ba yanda za a haɗa a gwada su, sai dai a ɗaukan mani jiha ɗaya, a ɗaukan mani jiha ɗaya a Najeriya, jiha ɗaya a Najeriya sai a haɗa ta da ƙasar Chadi. Ka gane ba? Amma ba wai a ɗauki ƙasar Chadi ba a haɗa ta da ƙasar Najeriya. In an ɗauko jiha ɗaya aka haɗa ta da ƙasar Chadi, gwanda gwanda wannan zan iya yadda, domin za ka iya samun al'ummansu ɗaya ne. Kamar ka ɗauka man ƙasar Borno misali, ƙasar Borno Maiduguri, ƙasar Borno, ka haɗa man ita da ƙasar Chadi, wannan zan yadda domin Domin ɗabi'unsu da al'adunsu ɗaya ne.
ɗabi'unsu ɗaya ko?
Ka gane ba? Ɗabi'unsu da al'adunsu ɗaya ne. Yanzu yau ɗabi'un 'yan Borno da al'adunsu da Kano ko Jigawa ko Katsina ko Kaduna ko Gombe ma nan kusa ba ɗaya ba ne. Ka gane ba? Sun bambanta nesa ba kusa ba. To yau idan ka ɗauki Borno, yau idan ka shiga garin Kusuri, ɗabi'un Kusuri da Marwa ba ɗaya ba ne, domin Kusuri ɗabi'un Chadi ne. In ka ɗauko Maiduguri, ka zo Gamboru, ka zo Fotokol, ka zo Kusuri, ka shiga N'Djamena, shine ka tafi ka yi gaba, shikenan ɗabi'unsu ɗaya. Daga Marwa kuma abun da wannan su ma daban ne.
Madalla yayi barista, ka amsa wa Alhaji Shuaibu. Idan yana buƙatar ma dawowa mayar da martani dai babu laifi, amma duk da cewa da ba shi ba ne batunmu, amma domin yayi bayani ne ya ce bari ba mu yayi barista shi ma yayi magana akai. To wannan shine. Jama'a su kuma sauraro, yanzu kam za mu ɗauki, wato za mu ba ku lokaci, lokacin ku ne yanzu na jin wato ra'ayinku da kuka aiko mana domin wato wannan batun da muke tattaunawa kai tare da bakon da na gayyata, da kuma kun ji daga bakin ɗan jarida a can N'Djamena, Sanusi Muktar Ali, kuma da shi Alhaji Shuaibu mai wato nazari kan harkokin siyasa suka danganci wannan ƙasar ta Chadi. Yanzu kuma ku kuwa, kuma me za ku iya cewa a ganin ku mecece matsala da ya kai ga ainihin ita ƙasar Chadi wato neman janye wato kuma rage dakarunta a wannan ƙasa, duk da cewa da ba karon farko ba ne tsohon shugaban ƙasa, wato marigayi Idriss Déby Itno ya taɓa yin wannan yau shekaru 4 kenan. Bismillah da Musa da ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakar Sadu, barka da yammaci, yaya barista, barka da sharhi. A Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Mai magana Basiru Salha daga Kaduna a tarayyar Najeriya. So game da janyewar ƙasar Chadi da za ta yi na dakarunta daga taro na Sahel G5. So ni gaskiya a nawa tunanin da kuma nawa hangen ina ganin ta yi daidai, saboda in ka duba ƙasa kamar Amerika yanzu ana kiyasin cewa ta kashe wurin kusan dala tiriliyan 2 a yaƙin da ta yi a Afghanistan. Da ƙarshe kuma ta ga ba wani alfanu da ta samu ko kuma ba wani riba da ta samu game da wannan yaƙi da ta yi, ga uban kuɗi da take kashewa, ga mutanenta da ake kashewa, to kaga ba riba. So in ƙasar Chadi ta yi irin wannan tunani, to duba da irin kuɗaɗen da take kashewa, take ɗaukar ɗawainiya da sauransu, kuma kamar yadda yaya barista ya yi bayani cewa ba wata ƙasa da take agaza mata, to kaga maganar gaskiya dan ta ce za ta janye ta ci gaba da lura da al'amuran da suka shafe ta na cikin ƙasarta, ayyuka taima al'umma mutane aiki da sauransu, ni wallahi ban ga laifinta ba, ta ma yi ƙoƙari. So wannan ƙalubale ne ga su sauran ƙungiyoyin da suke cikin G5 Sahel ɗin su yunƙuro su ba da haɗin kai yadda ya kamata, ko da da kuɗi ne da sauransu da kayan aiki da wane ne, in har suna so Chadin ta dawo ta ba da haɗin kai kamar yadda take ba da a baya. Saboda duba kuma da halin da suke ciki na rasuwan tsohon shugaba wato Idris Deby, so kaga shi ma wannan zai kawo wani tsaiko da sauransu, tunda yanzu sojoji ne suke riƙe daga ƙasa, to kaga ba abu ne wanda zai zo musu da sauƙi ba. So wannan abubuwa da suke faruwa a nahiyar mu ta Afirka, gaskiya tsakani da Allah, wani zubin akwai son zuciya na shugabanni da nuna son mulki da ƙin juna da ake da sauransu. Ba don haka ba, ka duba ka gani, Allah na tuba saboda bai kamata a ce wannan abubuwan suna faruwa a tarayyar Afirka ba. Gaskiya daga baya ne duk aka zo aka turo mana wannan abubuwan da sauransu. Da nahiyar Afirka nahiya ce wadda take da zaman lafiya sosai sosai, amma yanzu kaga saboda sharrin Turawan mallaka da suka zo suka mallaki mutane, yanzu ga abubuwan duk sun canza.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli na tsaro, Allah ya taimake mu. Hausa Bakwai, Allah ya ƙara ɗaukaka. Na gode, a tashi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan ku. Nijar kam alhamdulillah, gaskiya ina mu gaishe da jiran ku fata alheri Hausa Bakwai. Mu Nijar ba talaka muke ba, shugaban ne na garin kusa ƙasa. Nijar akwai arziki sosai mai ɗimbin yawa, insha Allah faɗa muku magani. Shugaban ne na abba ma zuciya tare da Nijar. Kana ganin Nijar tana ta tashi, tana tashi ba kasanta ba. Kuma insha Allah tashi za ta, ina muku fata, amma ba mu talauci. Mu abin da aka gare mu shugaban ne, to amma shugaban aka samu zai Allah taimake mu. Muna fatan za mu gani
Wasu ba sa gane menene talauci da tattalin arziki.
Shi muke fata, amma wai arziki ka ji abin da akwai Nijar. Wato ina muku fata alheri gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya. Ina miƙa gaisuwa na ma wa Yaya Barista. Na ji ana maganan cewa zance ne kan janye dakaru sojoji kenan na G Sahel. So a maganan gaskiya, yadda aka yi fashin baƙi a kai, yadda Yaya Barista ya magana, gida bai ƙoshi ba, bai kamata ana kaiwa daji ba. To gaskiya ya kamata Chadi su mai da hankali, su zo su toshe gida, tun da dai wannan haɗin gwiwa ne, ƙasashe biyar ne. To ya kamata, to gida bai gama ƙoshi ba, ya kamata su dawo, tun da dai can ma da akwai sojoji. Sai su dawo gida su kula da gida. In ma canji ne ana juya, bai kamata a ce soja ya je ya zauna a wuri shekara 1, 2, 3 ba. Saboda shi ma kansa yana da iyalai, zai dawo gida yana kallon gida. Sai kuma wannan mutumi da yake maganan cewa wai yana haɗa tattalin arzikin Nijar, Chad da Najeriya.
Yawwa.
To abin da ma ya birge ni sosai, wanda kullum hakan ya sa nake jin daɗin Barista, ya ɗauki ita ƙasan Chadi kanta ya dangana ta da jiha ce guda ɗaya, Kano kenan. To don haka babu abin da zan ce wa Yaya Barista sai dai gaskiya na ji daɗi da wannan zancen, saboda mutum idan bai sani ba sai ga kamar Najeriya da Chadi ne ɗaya, to ba haka ba ne. Na ji daɗi yadda aka bambance masa kara da abawa. Yaya Barista, ina gaishe ka sosai da kuma sauran ma'aikatanka. Ina Adama Ibrahim, ita ma ina mata fatan alkhairi. Allah ya albarkaci wannan tasha mai albarka. Na gode sosai. Ni ne naku Muhammad Alhaji Grema daga jihar Yobe, Damaturu, Lawanti Ward, Najeriya.
Damaturu ba.
Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, tashar Hausa Bakwai. Mai magana Modibbo A. Aliyu daga garin Tegina, Rafi Local Government, jihar Niger.
Niger ba.
Ni a ganina janye dakarun Chadi a yankin Sahel da gwamnatin Chadi ke so ta yi, ya kamata su ƙara tunani. Saboda yankin nan na fama da 'yan ta'adda, kuma duk abin da za a in yankin ne ya samu matsala, Chadi ma na cikin matsala. Ina muku fatan alheri.
To, madalla jama'a masu kallon mu da sauraro, muna godiya sosai game da iya ƙoƙarin da kuka yi na ganin cewa kun kasance da mu a cikin wannan shirin, wato kun turo naku ra'ayin game da batun da muke tattaunawa tare da babban bakon da na gayyata yau ɗin nan, mai nazari kan harkokin tsaro da suka danganci wato ƙasashenmu na nahiyar Afirka kenan, Alhaji Yaya Haruna Barista. Jama'a masu kallon mu da sauraro, a nan za mu dasa aya. A gurguje, Yaya Haruna Barista, ƙarshen maganarka, kana da me za ka yi cewa ne da baka faɗa ba cikin wannan shirin? Kana da sekon 30.
Wato ƙarshen magana ta, bayanin da nake son yi ita ce, ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya ana so a kawo ƙarshen harkar ta'addanci, abubuwa guda biyu kacal za a yi. Abubuwan nan su ne Jami'an tsaro a ba su kayan aiki na zamani, a inganta musu rayuwansu da albashinsu. Abu na biyu, a inganta fannin shari'a, domin ƙasashenmu, gidajen fursunoni a ƙasashenmu na Afirka a cike suke da 'yan ta'adda. An kama, an kama, an kama, an jibge su ainihin wato a gidajen fursuna. Ya kamata a ce alƙalai da ainihin su manta da munafukan lauyoyi da kuma munafukan 'yan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, su shafa ma fuskan su toka, su rinƙa yanke ma 'yan ta'adda na hukuncin kisa. Domin idan ba kisa aka rinƙa yi ba, to ina tabbatar maka harkan ta'addanci da wuya a ce an kawo ƙarshensa. A inganta ma jami'an tsaro aiki kuma a dinga yanke musu hukuncin kisa, ana kashe su, to insha Allahu muna gani, Hausa suka ce wai ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya ko kuma wannan rago tsoron Allah. To ina gani in suka ga ana ɗaukan hukunci mai tsauri a kansu, ba a yi ta ajiye su ana nuna musu gata a gidajen fursuna ba, wannan ba mafita ba ne. Na gaishe da mutanen arziki masu kallon mu, shirye-shiryen mu a wannan gida mai albarka duk inda suke a faɗin duniya.
Madalla, jama'a masu kallo da sauraro, za ku kasance da Yayi Barista da tawagarsa ƙarƙashin jagorancin Adama Ibrahim nan da lokaci kaɗan, da misalin ƙarfe 8 ko?
7:30.
7:30 na daren yau ɗin nan, insha Allah, a cikin shirin na Kiɗe da Walde ko?
Da harshen Filatanci.
Da harshen Fulatanci, ai dole ne da harshen Fulatanci, ka da baka Kiɗe da Walde da Hausa. To jama'a, mun kawo ƙarshen wannan zaure. A madadin abokan aiki na, musamman ma da Musa da injiniya, na gode sosai, Allah saka da alheri. Kuma mun gabatar da wannan shirin dai a koda yaushe ƙarƙashin kulawan babban mai gida shine Abdullahi Sadu. Ni Zakari Sadu na shirye shi na gabatar ke ci da ku huta lafiya gidajen ku, sai kuma mako, zan ce gobe Alhamis, insha Allah, da wani sabon batun. Jama'a, ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.